Dr. Nuruddin Nuhu, bari in sake dawowa gare ka. Shin ta waɗanne hanyoyi Amurka za ta amfana daga matakan haraji da kuma hana baƙin haure shigowa da batun rage ma'aikatan gwamnati da kuma fitar da Amurka daga ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO? Menene alfanu da kuma rashin alfanu?
Malam Lazara, sai mu fara kallon shi ainihin wato magana shi harajin nan da ake magana, wato tariff. Shi kin ga tariff wato wani haraji ne wanda ƙasashe suke sawa duk wasu kaya da ake shigo da su cikin ƙasarsu. Saboda haka sai ya zama kenan na ɗaya za ka yi amfani da shi wannan haraji wanda za ka caji duk wani kamfani da ya shigo da kaya domin ka samu kuɗin shiga. Na ɗaya kin ga ana amfani da shi ta haka. Na biyu kuma sai ya zama wani wato abin da ake kira tool. Gwamnati za ta iya amfani da shi domin wato ta juya akalar ita wannan ƙasar da take yin kasuwanci da ita, tunda idan muka ce za mu saka maka haraji, to ba mamaki dalilin wannan barazanar harajin za ka juya ka yi kuma abin da gwamnati take so ka yi. Ko kuma a yi amfani da shi harajin shi kan shi idan wato tattalin arzikinka ba shi da ƙarfi a kassara ka ko a kassara kasuwancinka. Tunda kenan in aka samu haraji mai ƙarfi ba za ka iya shigo da kayanka cikin wannan ƙasar ba, su ma su zo su yi gogayya da wayanda su ba su biya irin wannan harajin ba. To muka fahimci shi menene tariff, sai mu kalla ta yaya zai amfanar da Amerika ko kuma akasin haka. Ainihin dai amfanin da tariff zai wa Amerika na ɗaya shine kai tsaye gwamnati za ta samu ƙarin kuɗin haraji, tunda ta ce ta ƙara wa'innan ƙasashen haraji har kashi 25. Saboda haka za ta samu wannan. Sannan kashi na biyu za ka kalla abin da ake kira wato protectionism, wato kamfanonin Amerika kenan sun ƙara samun wata kariya, tunda kamfanonin da za su shigo daga waje su yi gogayya da su, su suna da haraji. Saboda haka kenan wa'innan kamfanonin na Amerika za su samu advantage kenan su tunda ba sa biyan haraji, kayan za su fi sauƙi a kasuwa da sauransu. To amma sai mu duba mu ga yaya abin zai kuma shafi a Amerika ta wata hanyar. In muka kalla tsakanin Amerika da Canada da Mexico akwai kyakkyawar hulɗa ta kasuwanci, ta yadda kayan ma da suke shigowa daga Amerika da suke shigowa daga Canada sau da yawa za su shigo ne su ƙara fita. Misali in kika ɗauki kamfanin motoci nan da ake ƙera motoci, yawanci kamfanonin Amerika da suke ƙera motoci za su shigo da wasu kayan daga wasu daga Canada, wasu daga Mexico, sannan a ƙera kaya a cikin Amerika. To idan aka zo aka samu su an sa musu haraji, kin ga a fakaice kamfanonin Amerika da suke ƙera motoci aka sa haraji, tunda shi wanda zai sai kaya dole daga ƙarshe dai shine zai biya wannan haraji. To kin ga an karkare ga sa wa kamfanonin Amerika haraji, wanda kenan zai sa motoci da suke ake kera Amerika su ƙara tsada. Wanda a wani ƙididdiga da aka bayar a yau ɗin nan, kowace mota Amerika za ta yi ƙara tsada har ga dala 8,000 zuwa 9,000 a sakamakon wannan harajin. Me haka yake nufi? In motocin Amerika suka ƙara tsada, abokan hamayyarsu wanda ake kawo su daga Japan, daga Germany, daga South Korea su ne da riba. Tattalin arzikin Amerika ya samu matsala a sakamakon haka. Na biyu kuma hauhawar farashi, saboda shi dai ƙarshen haraji dai wannan wanda yake sayan kaya shi zai biya. Idan aka sa wanda zai biya haraji aka saka mishi wannan harajin, a ƙarshe shi kuma zai mai da wannan harajin kan wanda zai sayi kaya. To kenan za a samu hauhawar farashi a cikin Amerika. A dalilin wannan ne yanzu haka magana da ake yi, kasuwannin jari sun sauko, sannan kuma kaya tun daga yanzu Amerika sun fara ɗagawa, kuma ana sa rai cewa za a ci gaba da samun shi wani abin da ake kira inflation. To ta wannan ɓangaren kenan muka kalli shi haraji. To sannan kin yi tambaya kan abin da ya shafi janyewar Amerika daga yarjejeniyoyi daban-daban na duniya, kamar shi alal misali World Health Organization, kamar Paris Accord da sauransu. Duk wayannan abubuwa ne wanda ƙasashe za su suke tarayya domin a samu a yi wani abu na a gudu tare a tsira tare. Kuma irin wannan tarayya yawanci ita Amerika ita take shugabanci, ita take jagoranta. To ficewarta daga wannan zai sa ta zama wato abin da ake kira isolated, ita ta ware kanta. Wanda kuma ya ware kanshi kenan zai rage ƙarfin faɗan shi a ji. Saboda haka Amerika tana rage ƙarfin faɗanta a ji a yayin da take irin wannan abubuwan. Alfanun yin hakan shine yanzu misali tunda ba su da wani, Amerika ba ta da wani abu da ya tare ta abin da ya shafi ayyukan kamfanoni, kenan za su ƙara ayyukan da suke fitar da wannan hayakin da ake magana wanda yake janyo ɗumamar yanayi.